A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu wannan shiri, muna yi mana fatan alkhairi, sannan kuma muna murna da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na Don Iyali, domin ci gaba da tsarin nasihohi da za mu yi wa juna, musamman mu mata, akan yadda za mu tsara gidajenmu. To kamar yadda satin da ya gabata muka yi nasiha akan ya za mu tsara rayuwarmu, ya za mu kasance a kome muna da tsari a cikin gida, wanda idan muka fara tun daga farko shi yake bibiyan mu, yake bibiyan iyalinmu, yake bibiyan 'ya'yanmu. To daga nan kuma insha Allahu wannan satin Allah su ya yarda za mu yi nasiha ne ko bayani akan jinin al'ada, wanda yana daga cikin abubuwa da yawa musamman mu malaman makaranta muke gani yana zama matsaloli sosai a kan yaranmu wanda suke fara yin shi, ma'ana yaran da suke kaman farkon primary, secondary na ƙasa da kuma secondary na sama. To a wannan shekarun gaskiya yara sukan samu rashin daman samun wanda zai musu bayani akan ya ya kamata su kula da kansu, ya kuma ya kamata, me ya kamata su yi, me ya kamata su kiyaye. To a gaskiya wannan ya sa uwa ke ya kamata ki san menene ya kamata ki sanar da ɗiyarki musamman a game da jinin al'ada, domin yana da matuƙar muhimmanci kuma yana tasiri a ƙwaƙwalensu. Domin abubuwa da yawa da mu malaman makaranta in muka zauna da su muke fahimta shine sukan samu rashin iya kula da kansu ne tun daga farkon lokacin da suka samu, wanda shi ke janyo musu wani lokacin wa'yansu cututtuka, musamman irin candidiasis ga matan da suke yawan amfani da toilet, ma'ana banɗakai ɗin da ake amfani da shi na mutane da yawa. To da sun fara wannan al'ada ɗin, wajen nasu zai ɗan buɗu, kuma ba za a koyar da su ya ya kamata su rinƙa kulawa da kansu ba. Sai idan suka yi amfani da banɗaki sai su samu ciwo irin na ƙaiƙayi, mai tsananin ƙaiƙayi. To da ke suna yara ne yawancinsu, da nauyi su iya ce ma ko mahaifansu ko su je asibiti su ce suna da wannan matsalar. To sukan zauna da shi wanda yakan iya daɗewa a jikinsu har ya iya zama wani illa bayan sun yi aure. To ashe kenan yana da muhimmanci a gaya musu ya kamata su kula da kawunansu, musamman abun da ya dace da ƙwaƙwalwansu a wannan lokacin. Domin duk yaro a wannan lokacin ƙwaƙwalwan shi yana fisga. Yara yawanci kamar yadda muka ce masu fara wannan al'ada sukan fara ne wa'insu ma daga shekara 9 ya sama. Duk da dai a tsaka-tsaki an ce mafiya yawan mata sun fi yi shekara 12 zuwa 13. To menene shi wannan jinin al'ada ɗin? Jinin al'ada shine wani jini da yake tunkuɗowa a jikin mace daga lokaci zuwa lokaci, ma'ana daga wani lokaci da aka ƙayyadar. Yakan iya kaiwa wata, waƴansu yakan gaza wata, waƴansu ma yakan iya fin wata. Sannan kuma jini ne wanda shi launin shi jajazir ne wanda da akwai duhu a ciki. Sau da dama kuma za a ga akwai wani guda-guda irin na yauƙi-yauƙi dai wanda ake ce ma tissues, wanda suna iya shiga a cikin shi, za a gan shi yana fitowa tare da wannan jini. Ma'ana idan mace za ta kula da jinin idan ya zubo, za ta gan shi akwai ja akwai kuma baƙi, kuma baƙin ya fi yawa. So wanda ke zuwa wa mace idan ta balaga yakan zo ne a ɗabi'ance daga lokaci zuwa wani lokaci kuma a ƙayyadaddun lokutan. Sannan kuma shi wannan jinin babu wani ciwo da yake kawo shi, haka kawai Allah ya halicce shi domin ya kasance wani period, ma'ana wani round ne na mace wanda zai rinƙa nuna mata mahaifarta na zamowa ya zama daidai da ya ɗau ciki. To mace a wannan lokacin da yawa da ke ana yarinta ba a ma kai lokacin da za a yi aure ɗin ba, to ba a sanin muhimmancin shi. To shi asalin jinin ƙoyaye ne suke tattaruwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake halittan su shekara wataran, masana sun ce shekara kamar 2 kafin ta fara al'ada ɗin, ƙwayayen za su ci gaba da haɓaka har zuwa lokacin da za ta fara zubarwa. To idan ta fara, lokacin da ya kai lokacin da za ta fara zubarwa, sai su fashe. Suna fashewa sai su biyo bututu su zubo.
Daga wata zuwa wata, wanda shine mafi yawanci mata da suke samu. Kuma yakan kasance yana zubowa ɗin nan ga waƴansu mata kwana 1, kwana 2, waƴansu har zuwa kwana 7, wasu ma har zuwa kwana 10. Hakanan kuma akwai waƴanda yakan zo musu ya yi kwana ba zai sake dawowa ba sai kwana 21 a tsakani, wasu kwana 25 har zuwa 35. Duka wannan ana ce musu yana cikin halayyan da aka saba. Sa'annan kuma a wannan lokacin mace ta sani cewa abun da yake zubo mata tana cikin halin rashin lafiya ne. Ma'ana kenan wannan jinin shi wani cuta ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace shi da cewa shi cuta ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cikin Suratul Baqara, ya ce: "Wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna, fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah Tabaraka wa Ta'ala, a tarjaman wannan ayan malamai suka fassara ta da cewa tana nufin kuma suna tambayar ka game da haila. Ma'ana sahabbai da mutane na tambayar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene ma'anan haila. To Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka sanar da shi da ya ce, ka ce shi cuta ne, don haka ku nisanci mata a cikin al'ada, kuma kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Kuma tsarkin mace shine jinin ya daina zuwa. Ma'ana kenan idan jinin ya ɗauke, za mu yi bayani akan ya ake gane in jinin ya ɗauke, domin yaranmu da yawa ba sa iya gane ya jinin idan ya ɗauke. To idan sun yi tsarki sai ku je musu daga inda Allah ya umarce ku, lalle ne Allah yana son masu tuba kuma yana son masu tsarkakewa. Daga cikin wannan ayan, muhimman abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana akai shine ita al'ada cuta ce, sannan kuma ba a kusantan mace a cikin wannan lokaci ɗin. Sannan kuma ana son mace idan ta yi wannan al'adan ta kasance a cikin tsafta. Sannan idan ta yi tsarki kuma ana buƙatan ta tabbatar da tsarkakan nata. Ma'ana kenan shine abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana, wanka bayan an ya tsaya ɗin nan. To ya mace take gane idan ya tsaya? Idan wannan jini ya tsaya, mace na iya ganewa ne ta yanda za ta ga wani ruwa mai ruwan ƙasa yana zubowa. Ma'ana da na ce ja da baƙin jini ne yake ɓulɓula yana zuba. To bayan kwanaki kaɗan sai ya fara komawa baya. Yana komawa baya sai ya koma ruwan yellow yellow ko fari fari ko brown brown, yana tafiya a hankali. To a wannan lokacin Ummu Atiya alaiha salam ta ce manzon Allah sallallahu, ta ce ita sahabiyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ta ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu suna irga wannan, ko kuma ita ta nuna cewa ana irga wannan ruwan duka a cikin kamar wankin mahaifa, kamar yana cikin dai duka wannan jini ɗin, har sai ya ɗauke ne gaba ɗaya kafin a yi tsarki. Ma'anan shi shine akwai wa'inda jinin yana ɓulɓulo musu a kwana 3, to a kwana na huɗu sai ya koma brown, ma'ana ruwan ƙasa. A kwana na biyar sai ya koma yellow yellow, a kwana na shida sai ya ƙi zuwa, a kwana na bakwai sai sake zubo da brown, ma'ana ruwan ƙasa kaɗan. To daga wannan mafi akasarin mata za ka ga ba zai sake dawowa ba. To wannan yana nuna mana cewa kenan ke wannan da kike da wannan halin, kwanakinki ba kwana ukun da ɓulɓulan jinin yake ba ne, kwanaki 7 ɗin nan ne da na irga su misali, to su ne ya kamata ki irga a matsayin kin tsarkaka. To da yawan yara ba sa gane wannan abun da nake nufi na cewa zai yi brown sannan ya ɗauke. So yawanci idan ya ɗauke, kamar yadda na faɗa, bayan awa 24 ko wani abun da ya kama da wannan yakan iya sake zuba kaɗan. To wannan yakan sa mutane ba za su fahimta ba. To wani lokacin yana iya zama ruwan jikinki ne ya biyo baya. Wannan musamman wanda yake kama da yellow yellow ɗin, yawanci idan ya ci gaba da zuba bayan wannan ruwan ƙasan, to shi ruwa ne na jikinki. To ya za ki gane shi na jinin ya ɗauke? Shine idan brown ɗin ya ɗauke, za ki nemi auduga, sai ki busasshen auduga, ba ki jiƙa shi ba, sai ki ɗanɗana a wajen, sai ki kalli audugan. Idan audugan ya fito a bushe, to kenan jinin ya ɗauke, sai ki tsarkaka, sai ki wanka kenan. Amma idan kika ga still akwai ruwan ƙasa-ƙasa a jikin audugan da kika taɓa, to kenan jinin bai ɗauke ba. Saboda haka kenan ya kamata sai ki ƙara bari zuwa kwatankwacin maybe wani sallah, misali inda asuba kika duba kika ga da akwai wannan danshin na brown, to sai ki bar shi zuwa azahar. Amma idan kika ga ya zama a bushe, to kin tsarkaka kenan, za ki yin wanka. Ga mata wayanda ba su da ƙiba, da za su kuma suna iya gwadawa ta zuba ruwa mai tsafta a cikin baho, bahon da yake da faɗi, sai ta Tsuguna a kan shi, jikinta na taɓa cikin ruwan sai ta tashi ta kalli ruwan. Idan ta kalli ruwan ta ga still ɗan brown ya zuba, ma'ana ruwan ƙasa ya ɗan zuba ciki, to bai ɗauke ba. Idan kuma ta ga ya ɗauke, ya bata ga wannan ruwa ɗin ba, to akwai alaman kenan ya ɗauke. To wannan lokacin ne sai mutum ta yi wanka. Kafin mu yi magana kan kuma wanka, akwai abubuwan da ya kamata mace ta sani a game da shi wannan cuta ko kuma wannan al'ada da yake zuwa mata. Kwana 2 kafin mace ta fara zubar da jinin haila, tana iya samun waɗansu alamomi da yake nuna mata wannan jinin yana so ya shigo. Alamomi kaɗan daga ciki shine wata takan ji ciwon kai, wata ciwon goshi, wani ciwon mara, wata kasala, wata fushi, wata kasala, yawan yin bacci, wata ta faɗa. To wannan yana daga ciki, wata ma ta kwaɗayi irin yadda masu ciki suke yi. Duka wannan yana nuna alamar jinin ya iso, kuma yara da yawa ba sa kula da waɗannan alamomi ɗin, shi yasa har wani lokacin jinin har ya zo ya ɓata musu jiki ba su sani ba. To da yarinya kin san kin fara yin al'ada, sai kika ga kaɗan daga cikin wannan alamomin da yanzu na faɗa, kafin ki fara neman magani ki sha, to ki tsaya ki tabbatar da cewa kwanakin ki na haila ya kusa ko bai kusa ba. Kuma yana da matuƙar muhimmanci uwa ta koya wa ɗiyarta ya za ta rinƙa duba kalanda don ta gane yanayin tafiyar da mahaifarta da wannan period ɗin yake yi. So za ki iya neman kalanda sai ki manna. Idan kika manna, ran da kika fara sai ki cycle ɗin shi, shine ranan ki na farko na wannan al'ada. Shi yasa idan kika je ki asibiti ana tsammanin ko kina da ciki ko wani abu, abun da suke tambayan ki shine yaushe kika ga jinin ki na ƙarshe. Ma'anan yaushe kika ga jinin ki na ƙarshe ba ran da kika yi wanka ba. Ana nufin ran da ya fara zuwa. Kenan idan kwana 7 kike kafin ki yi wanka, to rana ɗayar ita ce ranar farkon al'adanki. So in aka tambaye ki a asibiti, kada ki ce rana na bakwai. So sai in misali 1 ga watan 6 ne da kuma kin yi wanka 7 ga watan 6, to kada ki ce bakwai ne ranar farkon ki. In aka tambaye ki yaushe kika yi al'ada na ƙarshe, ki ce 1 ga wata. To da wannan 1 ga watan da shi ake ƙirga lokacin da ake tsammanin haihuwa ko zai iya isuwa don ka shirya. Kuma idan aka ce lokacin da ake tsammanin haihuwa, ba ana nufin lalle lalle a wannan lokacin mace za ta haihu ba, a'a. Abin da ake nufi shine a wannan kwanakin tana da alaman za ta iya fara naƙuda don ta kula. To kamar hakan ne kuma idan mace tana al'ada, shi ma ya kamata, da ke lokacin ba a da hankali sosai, yara ne. To ya kamata a koyar da yara ya za ta gane cewa wannan abun ya kusa. To wayannan alamomin su suke saka ka gane ya kusa. To yara a shekaru kamar 15 zuwa 25 sukan samu wani ciwo da ake ce ma dysmenorrhea. Wannan ciwon yakan sa mata su rinƙa samun ciwon mara, wani lokacin ciwon maran har ya riƙe baya. Wani lokacin yarinya sai ka ga har ba za ta iya tashi ba saboda tsananin ciwo. To wannan ciwon maran duka yana nuna jini zai fara zuwa ne. Da jini ya fara zuwa kwana ɗaya ko biyu zai fara sauka. Ma'ana wannan ciwon maran zai fara raguwa zuwa kwanakin da za ta daina wannan jinin hailan, za ka ga jinin ya daina. To wata takan samu tsananin ciwo ɗin har ya mata zafi ciwon sosai da har sai ta je ta ga likita. To ba a so a koyar da yara yawan shan magani a gida, domin da yawan iyayenmu idan yarinya kawai ta fara wannan ciwon sai a bata ibuprofen ko a bata Cataflam da sauransu. To wannan duka ba daidai ba ne ba. Ya kamata idan mace ta samu wannan a koyar da ita ya za ta motsa jikinta, ya zai sa wannan abun ya daina. Yawanci ya fi faruwa da yaran da ba sa motsa jiki. Duk yarinyar da take yawan tafiya, misalin za ta je makaranta ba daga ƙofar gida sai ta shiga mota ba. To in tana yawan tafiya ko tana yawan wani abun da yake jijjiga mata jiki, to ba za ta cika yawan ta samun wannan ciwon maran ba. So yawanci wanda suke yawan ciwon maran, domin wani sinadari ne da ake ce ma prostaglandins, kamar a ce wani abu ne mai yauƙi mai kama da kitse, wanda idan ƙwayayen suka zo fashewa suka fashe zai daskare. To wannan daskarewan da yake yi saboda rashin motsa jikin da mace take sai ba zai bi bututu ɗin ya fito ba. To ashe kenan ya kamata a rinƙa yin exercise. So mace ya kamata kullum ta rinƙa yin exercise. Yanda maza suke yin exercise haka ake so mace ta yi exercise. Kawai dai mace ba za ta iya fita ne inda maza suke iya fita su yi ba. Amma ya kamata a samar da waje a gida. Ko Nana Aisha alaihi salam, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito cewa sukan yi exercise. Ma'ana an ce akwai lokacin da suna gudu, wannan ya tsere wa wancan, wannan ya tsere wannan. Wannan duka yana nuna exercise. Saboda haka mace ta rinƙa motsa jikinta yana daga cikin abubuwan da yake sa mata su rinƙa samun wannan ciwon maran idan ba sa motsa jikinsu. Kuma za a iya koyar da ita abin da ake ce ma ko exotic spinal ko pelvic exercise. Ma'anansu shine yanda za a motsa mara idan ana motsa jiki.
Ya zama na kenan mace ta sunkuya kamar za ta yi ruku'i, ta tashi ta yi ta yin haka kamar mafi aƙalla sau 20 zuwa 50 har sai ta yi gumi. Ko kuma ta rinƙa yi ta gefen hagunta da gefen damanta, ma'ana ta rinƙa sunkuyawa, ta riƙe gefen maranta ta hagu, ta riƙe gefen na dama, tana yi gefen dama, gefen hagu, ta yi ta yi har sai ta gaji. Ko kuma ta rinƙa jogging, sassarfa, ta rinƙa tsalle ma tukun. In tana tsaye a waje ɗaya ne ta rinƙa tsalle, in kuma tana da filin da wasu ba za su iya ganin ta ba, za ta iya sassarfa, sai ta rinƙa gudu, wanda zai rinƙa sawa kenan maranta ya rinƙa zamowa yana motsawa. To wannan shine abubuwan da yake faruwa ga mace idan ta fara. Sannan a wajen kula da kai, yana da kyau mace ta sani cewa pad ɗin nan da ake sakawa, wayansu suna da illoli. Bara mu iya sanin wanne, baran iya cewa wannan ne mai illa, wannan ne mara illa ba, amma yana daga cikin illar su da muka gane, banda waɗanda ake faɗa na baɗini, wanda muke gani na zahiri, akwai wanda zaki ga yana cin mara, yana cin, me yake da suna, cinya. So idan kika saka pad kika ga yana miki ciwo a cinya, to ki canja shi, ki sake sayan wani kamfanin daban. So kada ya zama yana yawan cin cinyanki, domin yana cin cinyanki za ki iya samun wannan tsagu-tsagu da zai iya kawo miki kuma infection. Haka kuma akwai wanda shi kuma bai ya riƙe danshi ɗin da kyau. So idan kika saka shi yakan kauce, sai ya zamana kin ɓata jikinki. To wannan ma idan kika saka shi, in ya ƙare kar ki sake sayan shi, ki canja. Wannan su ne abubuwa na zahiri da ake iya gani. Kada mace ta rinƙa yin amfani da tissue, toilet paper kenan, ko ta rinƙa yin amfani da tsumma wajen yin menses. Da akan yi, amma da cututtuka bai yi yawa kamar na yanzu ba. Kuma sannan yanzu akwai abubuwan zamanin da za ka iya saya. So idan tsumma dole mace za ta yi amfani da shi, musamman wanda suke karkaran da ba za su iya sayan na zamani ɗin ba, to ya kasance tsaftatacce ne wanda an wanke shi, in ma zai yiwu da omo da ko Dettol. Sannan in aka wanke, in ma zai yiwu a zuba ruwan zafi a sa omon tukuna a wanke shi, sannan a shanya shi a rana, in ma zai yiwu a ƙara goge shi kafin a ninka shi, a ajiye shi a bushe a cikin akwati har sai ran da za a yi amfani da shi sannan da a sake yi. To haka za a yi ta yin amfani da shi har sai lokacin da ya zama ya tsarkaka, ka tsarkaka, sai ka sake wankewa ka busar da su. Bayan nan kuma akwai wasu hukunce-hukunce da ake samu wanda suke da alaƙa da shi wannan haila ɗin. Hukunci na farko shine kamar yadda Musulunci ya tanadar, ba a yin sallah. Duk wacce take yin al'ada to za ta ajiye sallah. Kuma Nana Aisha alaiha salam ta ce ana umurtan mu da mu ajiye sallah, kuma ba a umurtan mu da mu rama shi. Haka kuma azumi. Yana da kyau mace idan tana jinin al'ada ta sani cewa ba za ta yi azumi ba. Ba za ta yi azumi ba, amma shi azumin Ramadana idan ta gama za ta rama shi kwatankwacin iya yawan wa'inda ta sha. Haka kuma ɗawafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Nana Aisha alaiha salam lokacin da take aikin hajji, ki aikata abin da Alhaji yake aikatawa, sai dai ba za ki yi ɗawafi ga ɗakin Allah ba har sai kin yi tsarki. Ashe kenan ɗawafi ma ya sauka ga wacce take jinin haila har sai ta yi tsarki ta je ta yi. A wani ƙaulin kuma wacce ba ta yi tsarkaka ba har za a yi ɗawafin bankwana, to shi ɗawafin bankwanan ma an sauke mata, ba sai ta yi shi ba. Bayan wannan kuma akwai jima'i, ma'ana saduwa tsakanin iyali, shi ma an haramta namiji ya shiga ta inda ya kama yanda ya saba, wanda idan kana al'ada ba a yin shi. Hakanan idda, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana da a saki mace lokacin da take idda, ko kuma a saki mace lokacin da take jini. A inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin suratul Talaq, ya ce, "Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda." Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya kai annabi, idan za ku saki mata to ku sake su a lokacin da suke cikin iddansu, ma'ana lokacin da suke cikin, suka gama tsarkinsu. So idan mace bata yi tsarki ba, ba a so a sake ta, duk da cewa dai malamai sun ce inda kuwa ma an sakin ba wai auren bai saku ba, yakan saku, amma dai a sani cewa ya kamata a bari sai mutum ta tsarkaka sannan da a sake ta. To bayan wannan kuma akwai hukuncin shiga misali masallaci da ɗaukan Kur'ani, wanda shi wannan malamai suna yawan yi mana nasiha a kan shi. Idan bai zama dole ba, ya kamata mace shi ma ta haƙura da shi, saboda yana daga cikin girmamawa na a yi a bar shi ɗin maimakon a yi shi, tunda akwai maganganun malamai da yawa, musamman irin su Abdurrahman al-Akhdari, da suka nuna ma ba za a taɓa Alƙur'anin ba, ba za a shiga kuma masallacin ba. To ashe kenan idan kina cikin halin al'ada, in dai ba ya zama dole ba kenan, ba abun da zai sa dole ka shiga, to ya kamata ka bari. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye ko kuma mu koyar da yaranmu a game da wannan lokaci da suke samun kansu a ciki.
To kuma da ke lokacin sun kai munzalin balaga, to a lokacin ma yara sukan samu wasu zafin kai, ma'ana ɗabi'unsu yakan canja, sukan yi abubuwan da ke uwa ba za ma ki ankara suna yin shi ba. Wani lokacin har sai sun yi abun da ya fi ƙarfi kafin ki iya ganewa. To a lokacin ya kamata uwa ta zamo kamar ƙawa ga yaranta, musamman 'yan mata ɗin, ta rinƙa musu hiran wannan. In ta kula cewa ita kanta ta rinƙa kiyaye lokacin da take tsammani ya kamata sun kusan yin al'ada, ta tambaye su, "A'a, baki fara ba?" A lokacin, don wannan yana sa su su sake su iya rinƙa faɗa. In ba haka ba sai su rinƙa takura kansu, wanda yakan sa su matsaloli masu dama wanda zan iya maybe ƙirgo wa'insu daga ciki. Daga cikin damuwoyin da ita yarinya ko mace take fuskanta idan ta balaga shine na farko canjuwan yanayi. Tana yin kusanci da ƙawaye, yanayinta yana canjawa. Ta fi son zama da ƙawayenta fiye da 'yan uwanta. Sannan kuma takan koyi waɗansu halaye na daban wayanda suke da alaƙa da misali jima'i, misali yin samari, yin hira da ya kama da wa'innan dai da sauransu. Sannan kuma takan aiwatar da abubuwa a tunaninta, ba za ka ankara ba sai ta shiga a'a yin waya da wa'insu ko abun da dai bai kamata a ce ta fara ba. To shawara ga iyaye mata akan wannan shine su kusantu da 'ya'yansu, su yawaita shiryar da su a game da ɗabi'u na gari da a kuma al'adance da addinance. Ta koyar da ita ya za ta rinƙa sanya hijabi da muhimmancin tsiraicinta da muhimmancin kuma abubuwan da ya kamata ta kiyaye wanda bai dace wa'insu su rinƙa gani ba. Sannan kuma idan ta samu miji, a ƙarfafa mata gwiwa ta yi aure. Abu na biyu na damuwan da mata suke samu a hankalce a irin wannan yanayi na fara al'ada shine daidaituwa da yanayin da siffarsu zai canja, musamman irin ƙirjinsu da hailan da zai rinƙa zuwa musu da tsiran gashi a wasu lunguna na jikinsu. Wannan yakan sa su su rinƙa zamowa a takure, su rinƙa jin su a tsume, su rinƙa yawan fushi ko kuma su zama masu datti saboda suna jin tsoron su nuna cewa suna da shi a ba su abun da za su ɗan saka, misali kamar shi wannan audugan da nake faɗi. So yawanci mata sukan ɓoye, musamman yara 'yan mata sukan ɓoye, iyayensu ba za su sani ba. To wannan ma yakan sa su sai su zamo suna ƙarni da sauransu. Saboda haka ya ko kuma su rinƙa jin su suma a takure. To wannan yana da muhimmanci shawara ga su iyaye mata da a lura da haka, sannan a rinƙa taimaka musu da abubuwan da zai sa su sake. Misali ɗan yin maganan da bai yi tsayi ba. Akwai ɗan maganan da za ka yi wa yarinya da ba zai yi tsayin da za ta ji kunya ba. Misali, "Anya ko baki kusa ki fara wancan abun ba?" Idan ta ce to yawanci za ta iya ce miki eh ko a'a. In ma ta nuna dai, za ta dai nuna wani alaman da za ki iya ganewa. To a irin wannan yanayin ya kamata ki rinƙa tanada mata, ki ajiye mata misali a cikin kayanta yanda kawai in ta gani ta san kin ajiye mata don ta yi amfani da shi ne. Sannan sukan fara son a lura da sun girma. Duka wannan yana daga cikin tashen balagan da yara suke yi musamman a wannan lokaci ɗin. Sannan kuma suna so a rinƙa sanin su, ma'ana a rinƙa kula da kwalliyarsu, ɗabi'ansu, a'a sun burge ko ba su burge ba, wanda da bai dame su, wani fesa turare, wani makeup da dai ma'ana kwalliyan fiska da sauransu. To shawara shine yawanci maƙota da ƙawaye musamman a makaranta suke sa musu wannan ra'ayi. Saboda haka a koyar da su yanda ya dace su yi. A koya musu ya ya kamata mace ta ƙwarai ta rinƙa yin kwalliya in za ta fita, ya za ta yi ta koyi wanda za ta zauna a cikin gida. To duka wannan a koya mata, in ma uwa bata iya ba ta sa wanda ta iya ta koya mata, sannan a nuna mata wannan bai dace a fita da shi ba, wannan ya kamata za a iya fita da shi. Sannan kuma a tantance ƙawayenta, domin a wannan lokacin ne da baki san ma ƙawayenta ba. A wannan lokacin ne zaki ta jin sallama, ki ga wannan ta ce ita ma ƙawarta ne, ki ga wannan ta ce ajin su ɗaya. To dole ki rinƙa tantancewa 'ya'yan gidan waye ne, inda hali a rinƙa sanin su su waye ne. To bayan wannan kuma suna son dogaro da kansu, ma'ana suna yin abu ba shawara. Kawai ba za ki ankara ba, za ki ga a wannan lokacin ta takura miki, dole tana son waya saboda ita ma 'yan uwanta a wannan shekarun suna da shi, sannan za a rinƙa hira a kan shi. Sannan suna son samun ansar abubuwan da ke zuciyarsu na gaskiyar abubuwan da ake ɓoye musu, musamman abubuwan da ke da alaƙa da rayuwarsu na ibadarsu, na sallah, azumi, musamman in suna al'ada ɗin, da kuma ma ya za su kiyaye wani in ya ce musu yana son su ko kuma ya dace su kula shi ko bai dace su kula shi ba. Sannan kuma suna so a biya musu buƙatunsu na rayuwar duniya, musamman abubuwan da ya shafi kwalliyansu, abubuwan da ya shafi abun da za su ci na kwaɗaitantaka. To duka wannan in ba ka yi ƙoƙarin samar musu ba, to za su samu a koma bayanka. A nan nake fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu daman iyarwa iyalanmu wannan abubuwan da ya dace mu koyar da su, musamman yaranmu. Sannan abubuwan da muka yi kuskure, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe mana baki ɗaya, wanda muka yi daidai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya. Subhanakallahumma.